Allah ya ce alƙarya nawa, al'ummomi nawa Allah ya ce muka halakar da su da suka zama azzalumai. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ya ce bayan sun wuce muka tada sabbi kuma suka ci gaba da rayuwa. Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce waɗannan alƙaryu, waɗannan mutane da suka bijire, Allah ya ce lokacin da suka hararo azabar mutatin karo su, idza minha yarkudun, Allah ce duk sai suka fita da gudu gudu gudu, karce karce. Masifa ce ta taso. Wannan girgije da hadiri da kake gani yake tasowa baki, annabi idan ya gan shi sai ya durkusa ya ce Allah ka sa ruwa ne ba azaba ba ne. Me yasa? Annabi ya ce akwai wadda suka hango shi suka ce ruwa ne, alhalin wuta ne. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu, idahum minha yarkudun, Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, Allah ce karku gudu ku dawo, an fazo ƙarshe. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Aka ce musu ba gudu, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, ku zauna a cikinsu da gidajenku don a muku tambaya da kyau. Ƙalu ya wailana, suka ce ya nadamar mu, ya kai can mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum, Allah ya ce bata gushe ba, wannan shine furucinsu, suna gudu, suna gudu, suna kururuwa, suna mun cuci kanmu, mun cuci kanmu, hatta ja'alnakum hasidan kamidin. Allah ta har sai da muka ga bayan su. A haka suka tafi, a haka suka tafi. Akwai wadda turran da ya fito daga gidansa da gudun nan, wallahi malam, har yau da muke maganar nan dubban shekaru bai taɓa samun zaman lafiya na minti ɗaya ba har yau, tun wannan fita da gudu. Me yasa? Saboda yayi mummunan ƙarshe. Saboda yayi mummunan ƙarshe. Wannan sa ƙafa da yayin ya sa ta a wahala. Fir'auna ba Misra ya mulka ba? Yanzu dubban shekaru da aka yi, shugabannin da suke mulkan Misra, shi ya san me ake ciki? Yana ta kansa, yana cikin abin da yake ciki na damuwa. Gayyata ya yi dukkan manyan mutane na Misira, ya ce su fito a zo a bi Annabi Musa da mutanensa. Fa arsala fir'auna fil madaini hashirin. Aka fito, aka zo, aka fita. Wannan fitan, wannan fitan, fitan kenan har yau. Fitan kenan har yau. Tun ran da fir'auna suka sa kafansu a cikin ruwan nan, har yau da muke magana bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. Tun ran da ya sa kafansa a ruwa, ka duba dubban shekaru, har yau bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. A ƙur'ani Allah ce kullum fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Tun ran da ruwa ya ci fir'auna da mutanensa, Allah ya ce har yanzu kullum duniya sai an gasa fir'auna da mutanensa safe da yamma. Allah ce kafin ranar alkiyama a ce adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Me ya kawo haka? Mummunan ƙarshe. To ka kiyayi, ka kiyayi wani zaman mota da zaka yi, zaman mota da zaka yi da yarinya, wani abun za a zo a cire gawanka. Duk abu in mummuna ne ka kiyayi. Ran da aka ɗaga kafan kan nan a nan duniya a hagunce, wallahi malam, baka san ran da zaka sake samun natsuwa ba.